At-takbir.
Barkan manzo Allah sallallahu.
Shalluwa da kamin ka shigo, akwai wani tambayar da zan yi yana damun mu mu yan tarikar Tijaniya. Wai an ce Shehu Tijani ya ce wanda ya karanta Salatul Fati ɗaya ya fi wanda ya saka Qur'ani 600,000. Shehu Tijani ya faɗi haka ko bai faɗi ba?
Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa. Eh, wanda ya karanta Salatul Fatihi ɗaya zai samu lada ba ya fi wanda ya karanta Alƙur'ani ba. Wato kamar jiya mun yi karatu, mutane su bambance abu guda biyu. Akwai Salatul Fatihi, akwai Alƙur'ani. To da Salatul Fatihi da Alƙur'ani wanne ya fi wani? Alƙur'ani ya fi Salatul Fatihi, Alƙur'ani ya fi dukkan salatai, Alƙur'ani ya fi dukkan maganganu. Wannan gundarin Alƙur'ani da gundarin Salatul Fatihi. To sannan akwai lada da ake samu in an karanta Alƙur'ani, akwai lada da ake samu in an karanta Salatul Fati. To nan ba ana maganan Alƙur'ani da Salatul Fati ba, ana maganan ladan karanta Salatul Fatihi da ladan karanta Ƙur'ani. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Shehu Tijjani idan an karanta, ya ce ya Rasulullahi, Shehu Tijjani ya tambaya ban ya Rasulullahi falalan Salatul Fati. Daga cikin falalan shine in ka karanta ta daga 1000 zuwa 6,000 zuwa 600,000, ladan saukan Alƙur'ani Allah zai baka saboda Salatul Fati ɗaya.